Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 22 ga watan Shawwal, hijirar Annabi rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da ranar 1 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar mu ta barka da sallah zuwa ga illahirin ma'aikatan duniya, musamman kuma ma'aikatan ƙasar mu ta Nijar, wanda wannan rana ta 1 ga watan Mayu ta riske su cikin wani yanayi. Da yawa daga cikinsu sun rasa ayyukansu sakamakon taɓarɓarewar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Muna jajanta musu, muna musu fatan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya musu zaɓi mafi alheri. Zalika muna ci gaba da jajanta ma al'ummar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar a game da abubuwan ashan da kenan suna ta faruwa nan da can a cikin ƙasarmu, musamman ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke da kwai saman hilayen daga daban-daban, waɗanda suka bar gidajensu, suka bar iyalansu domin kare iyauci da kuma mutuncin ƙasa da al'ummar ƙasa da kuma dukiyoyinsu. Allah ya kare mana su, Ubangiji Allah ya tsare su daga mugun ji da kuma mugun gani. Wannan al'amari da ya faru cikin jihar Difa a wajen gandarin nan na Lada, inda wata motar jami'an tsaro ta taka wani abu mai tarwatsewa, duk da dai cewa ba a rasa rayuwa ba, amma an jikkata. To Ubangiji Allah ya kiyaye kuma Allah ya tsara gaba. Shirin namu na yau zai mai da hankalin shi kacokam dangane da abubuwan alheri waɗanda zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gwanin iya iko, ya aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar a cikin shekaru 2 da 'yan watanni kacal. Abin da ke nuna cewa al'ummar Jamhuriyar Nijar ba su yi zaɓen tumun dare ba, saboda sun gani a ƙasa sakamakon abubuwan alherin da ya aiwatar a dalilin alkawalin da ya ɗoka gaban Allah a gaban tarihi na cewa za ya kamanta gaskiya da riƙon amana, wanda ya nuna cewa jam'iyyar siyasarka ko ƙabilarka ko wani matsayinka, matsawar kan nuna halin ɓatanci wanda za ya cuta ma ƙasa da kuma al'ummarta. Haka ko aka yi. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi ma 'yan Nijar da yawa ba zata, tsakanin waɗanda suka zaɓe shi da ma waɗanda ba su zaɓe shi ba. Cikar kwana 100 kacal aka ji muryoyi na tashi suna kwaɗin abin alheri, suna ca ashe Bazoum kin ga haka yake, kai Allah ya saka mai da alheri. Abin da ya fara jayo hankalin al'umma, musamman ma mazauna birnin Yamai, shine sai a ce musu ai shugaban ƙasa ne ya wuce, sai su kasance cikin mamaki, saɓanin abin da suka shekara 10 suna gani na in shugaban ƙasa za ya wucewa, to fa in kana da wani aiki to sai dai ka dangana. Wannan abu na ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum farin jini cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai kuma wanga abin mamakin da ya faru, inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya iso a filin jirgi cikin watan Ramadana, amma ya ce a'a, a bari dai ya sha ruwa domin ga a takura ma 'yan ƙasa. Wannan abu ya sa 'yan Nijar sun fara kwaɗin cewa kai, yanzu muka ga shugaban ƙasar da ya dace da mu. Daga cikin abubuwa waɗanda suka ƙara jayo hankalin al'umma shine Bazoum ya zo a daidai wani lokaci da ƙasarmu take fuskantar barazana na hare-haren ta'addanci da tashe-tashen hankula nan da can, inda mai da hankalin shi kacokam wajen ganin cewa ya hiddo da salo da dabarun da za a daƙile wannan hare-hare na ta'addanci kuma al'umma su zamna lahiya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya ba shi sa'a, sai da aka share watanni 13 Ana zamna lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar. Saɓanin abin da aka saba gani shekaru 10 da suka wuce, rana ɗai a wani gari da ake ce ma Inates da Tongo-Tongo aka kai musu wasu hare-hare wanda sai Allah ya naɗe ƙasa tai, 'yan Nijar ba su manta da wannan al'amari ba, musamman ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Waɗannan hare-hare kowane daga cikinsu ba mu rasa asarar jami'an tsaro FDS kin da yawansu ya haura 100. Sakamakon matakan da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ɗoka, to an samu sauƙin al'amari. Jami'an tsaro FDS kinmu, Allah ya rahamshe su ya gafarta musu, 59 muka yi asarar rayuwarsu. Muna jajanta ma iyalansu, muna jajanta ma 'yan ƙasa. Wannan abu ya sa su da kansu jami'an tsaro suna kwaɗi da babban murya cewa Allah ya saka ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da alheri. Shugaba na rundunar sojoji Salifou Mody ya wakilce su a fadar shugaban ƙasa, ya ce jami'an tsaro sun gode, godiyarsu ma ta gode, iyalansu ma sun gode, sakamakon mutunta su da karrama sun da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum gwanin iya iko ya yi na wadata su da kayan aiki da kuma mutunta iyalansu, musamman ma waɗanda suka rasa mazajensu a filayen daga. Daga cikin abubuwa waɗanda suka nuna ƙwarewa da shahara wajen gwada kyakkyawan jagoranci shine yaƙi da handama da babakere. Ƙasa ga watanni 3 kacal da zakkuwar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum saman kujerar mulki, ya yi wani abin mamaki ta hanyar dahe wani babban jami'i a fadar shugaban ƙasa wanda ke kula da harkokin suhuri na fadar shugaban ƙasa, wanda ya aikata wani wagegen laifi ta hanyar yin almundahana da wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 8,000 na sefa, al'amarin da ya kwaru cikin shekarar 2020. Bazoum da ya zo ya ce a'a, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. To shin tsakanin mai lulluɓe ɓarayi da kuma wanda in aka taɓa dukiyar ƙasa sai an gan shi, wane ne gwanin iya iko? Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shi ne ya kame ministar sukutum, saboda an yi wata almandahana wanda aka ci wasu kuɗaɗe a cikin asusun Sopamin. Ka fitar da wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 3,500 na sefa, aka sa cikin wani asusun da ake ce ma Tanadi. Dejan wannan asusu Allah ya yi masa rasuwa, kuma matar shi ta arce a ƙasashen waje. Abin da a sanadiyar aka kame Hamma Zada. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shine ya kame mayya mayya gasum gasum waɗanda suka taɓa dukiyar ƙasa, yawansu ya kai guda 17. A zamanin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ne aka gani salo da iyawa na jagorantar al'umma ta hanyar mai da hankalinsu wuri guda, babu wani hizge-hizge da rikice-rikice irin na jam'iyyun siyasa. Bazoum ne shugaban ƙasanmu ta Nijar yana zuwa ya yi gaisuwar ta'aziyya. Shi ne ya sanya je da kanshi ba saƙo ba, ya jajanta ma talakawan ƙasa, ya je ya iske jami'an tsaro FDS cikin barukokinsu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya jajanta musu game da rashi da suka yi na 'yan uwansu. Shi ne ya gama hankalin al'umma wajen kashe rikicin da ake samu tsakanin mutane mazamna karkara, musamman ma manoma da makiyaya. Shin akwai wani wanda za ya cewa a ƙasar ga Bazoum bai nemi shawarar shi ba wajen aiwatar da al'amura? Bai iya iko ba, talakawa suke nan suna ta begen shi, daraja da mutuncin shi sai ƙara ɗaukaka suke yi. Shin ko kuma laihin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi shine na amincewa da Cani a matsayin amintaccen shi, kasancewar ɗan uwan shi, aminin shi, tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou ya gama shi da shi? Wai yau har a ce wai za a gurfanar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wai a ɗebe mai rigar kariya. Hai jama'a, gan mu mance da cewa ga Allah muka hito kuma ga Allah za mu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.